Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wani al'amari kashi na 7. Ƙara gudun da suka ji ce ita ce ta tabbatar musu gudun horo ne tabbas. Nasarar buga mishi wata kujera yayi tare da miƙewa. A guje suka baro ɗakin tare da yowa waje. Abinda idanunsu suka gane musu ne ya sa su ƙara himma domin su kai ga motar. Dandazon ɗalibai ne suka biyo su bakuna buɗe. Munif ne farkon fara shigewa motar ya tayar, sauran suka fara shigowa ɗaya bayan ɗaya. Babu wata hanya da za su bi domin fita daga makarantar sakamakon dandazon horunan da suka yi makofar ƙawanya. Ka bi ta saman suka wuce, cewar Lara a firgici. Muka bi ta saman su suka kifar da motar fa ya zami, cewar Muniba. Ba lokacin gardama ba ne, ka bi ta saman suka wuce, Annur ya faɗa a tsawace. Haka kuwa aka yi domin ta saman su ya bi, wasu suka makale jikin motar suna ƙoƙarin fasa gilas. Ganin da gaske in suka yi wasa tabbas sun kusa fasa gilas ɗin motar, ya sa Annur amsar motar ya yi gefen hanya yana gurza gefen motar cikin wani dogon bango. Mafi akasarin horunan wasu sun mutu, wasu kuma tsabar na ce suna nan makale suna bugun gilas ɗin motar da hannuwansu. Gudu yake shekawa tamkar za su tashi sama, jikin wani ice ya buga motar, dukkan horunan da suka rage nan aka tamutse su. Da nauyar ajiyar zuciya suka sauke ganin sun rabu da waɗannan jarababbun. Ba zato ba tsammani wata barewa ta gilma musu kafin ya yunkurin taka birki, motar ta yi sama ta rinka wulkilawa saman titi tana buguwa da itacen gefen hanya, lokaci ɗaya kuma ta kife. Daga can ɓangaren su Asad kuwa, "Asad, mu gudu," cewar Aswad cike da tsoro, idanunta kankaran da ke kusa da su. Rabin fuskar shi da ya zagonye, barewa ya yi tare da fiddo wani dogon harshe yana fuskantar su. "Ki daina magana, ina tunanin baya gani, sauti kaɗai yake jiwa. Kada ki yi ƙwaƙƙwaran motsin da zai gane inda muke," ya faɗa murya ƙasa-ƙasa. Alamu ta mishi da kai tare da ƙoƙarin miƙewa, saurin ko hannun ta yi yana mai mata alamu da kai cewar kada ta miƙe. Ci gaba da zaro harshen karen yayi tare da wangale bakin shi da ya rabu biyu. Kunnuwan shi ya buɗe tare da ƙoƙarin gano inda yake jiyo motsin. Da ya dai mata alamar ta miƙo mishi wata kwalba da ke gefenta, ɗaukowa ta yi a hankali tare da miƙa mishi. Gefen shi ya kalla tare da jefa ta nesa da su, a guje karen yayi inda ya ji sautin tare da fito harshe ya yi fata-fata da kwalbar. Ganin yayi nesa da su ya sa su tashi tare da shekawa a guje. Wurin ƙoƙarin ficewa daga gidan ta yi ƙwallo da wani ɗan ƙaramin keke da aka ƙera shi da zallar ƙarfe. Nan fa hankalin karen yayo kansu, take musu baya yi shi ma. Gudu suke shi ma yana bin su, ganin ya kusa cin musu ya sa su yanke shawarar faɗawa cikin wani rami da suke kyauta zaton ruwa ne a ciki. Saurin ko hannun ta yayi domin abin da idanun shi suka hasko mishi cikin ramin, ita ma a firgita take kallon ramin tare da ɗauke numfashinsu suka kame a wurin. Horo ne cike da ramin suna ƙoƙarin fitowa jin motsi a bakin ramin, juyawa suka yi a hankali ganin inda karen yake. Da bake da su ya buɗe kunnuwan shi da suka koma kamar na zomo yana ƙoƙarin jiyo sautinsu. Da kai yake mata alamu da zai ƙirga uku ya jefa wani dutse cikin ramin. Da ya jefa su ruga. Alama ta mishi da kai, jefa dutsen ke da wuya karen ya wannan tsalle tare da afka cikin ramin. A guje suka bar wurin, gudu suke tamkar ransu zai fita, ba su tsaya ba sai da suka tabbatar sun yi matuƙar nesa da wurin. Gefen wani dutse suka haye tare da sauke numfashi tamkar ransu zai fita. "Da yanzu mun bakunci lahira," cewar Aswad. "Mun yi kuskuren barin abokan tafiyarmu, sai yanzu nake nadamar barinsu da muka yi." Azar ya karasa maganar cikin damuwa. Duhun da suka ga ya fara ne ya sa suka mike domin barin wurin. Kafin suka ga saukowa daga saman dutsen, kafafunsu ta gurɗe, ashe bayan su rami ne. Kafin su ankara sun fara mulmulowa zuwa ƙasar rami. Daga can ɓangaren su Annur kuwa, a hankali duhun dare ya fara ba tare da sun san halin da suke ciki ba, domin yashi suke ƙasa tamkar gawawwaki. Motar kuwa kallo ɗaya za ka yi mata.
Zata babu wani mai rai da ya fita daga cikinta. Gagarumin hadiri ne ya fara haɗowa, bishiyoyin da ke kusa da su ne suka fara kaɗawa tare da ba da wani irin amo mara daɗin sauraro. Iska ce ta taso sosai mai haɗe da wata iriyar kura, kai ka ce cikin sahara suke. Walƙiya aka fara mai matuƙar haske, domin da an yi sai ta haske ilahirin wurin da suke. Ruwa aka fara kamar da bakin kwarya, amma duk da haka ko motsi basi ba sakamakon buguwar da suka yi. Gurnani gami da hargowar horo ce ta karaɗe ilahirin wurin. A guje suke nufo inda su Annur suke, bakunan su buɗe, sun hangame kai sama suna wani irin gurnani. Saboda daren da ya yi ba sa ganin komai sai dai ƙamshin jini da suke ji, amma ba su da damar ganin inda suke. Ta saman su suka dinga bi suna wucewa a guje saboda wani irin mamakon ruwa ne ake shekawa tamkar da bakin kwarya. Kasancewar inda suke hanyar ruwa ce, ga kuma uban ruwa da aka sheka tamkar da bakin kwarya, ya sa ruwan taruwa har ya yi ambaliya, nan fa ya kwashe su tare da yin gaba da su. Kasancewar mamakon ruwan da aka sheka a wannan daren ya yi mahoruna da dama illa, don haka har da kawawwakinsu ya haɗa ya gaba. Matse shi da ya ji an yi ne ya sa shi buɗe idanun shi da sauri tare da sakin wata razananniyar ƙara da ta yi sanadiyar tashin abokan tafiyar shi. Ganin shi cikin ciyawa ga kuma wata kalar duhuwa ya sa shi kallon jikin shi ko zai tantance inda yake. Kururuwa ya saki tare da fara neman taimakon yan uwan shi sakamakon katuwar mesar da ta kanannaɗe shi ta fasa kai. Harkice ya sa Annur suka miƙe tare da daga kawunan su suna kallon John da macijiya ta kanannaɗe shi tare da fasa kai. Girma da kuma tsayin macijiyar ya sa Lara sulalewa ƙasa. Jelar ta nannaɗe John da ko motsin kirki ya kasa, sai numfashi yake a hankali, idanun shi na neman rufewa. Katankanta mai ɗauke da manya-manyan kawuna guda biyu ta fasa tare da yowa kan Nur. Tarotsewa suka yi kowa ya ta kan shi banda Nur da ke tsaye babu alamun guduwa tare da ita. Ganin kowa ya gudu nan fa suka raba macijiyar hankali, ta rasawa za ta bi, idan ta ne ya sauka kan Nur da ke tsaye tana kallonta tana dariya. Kanta ta yau gadan-gadan tana mai fasa kai. Sai yanzu ya lura san babu Nur a tattare da shi. Juyawar da zai yi ya ga macijiyar ta yi kan Nur da masifaffen gudu. Bai san lokacin da ya daka wani wawan tsalle ya wawuro wani ice mai matuƙar kaifi ba da kuma tsine kanta. Wangame bakinta ta yi da nufin haɗiye Nur, sai dai me kafin ta ƙarasa wurin Nur ta ɓace ɓat. Hanguwar da Nur ya yi macijiyar za ta haɗiye Nur ya sa shi daka wannan tsalle tare da dira saman kanta. Jefar da John ta gefe tare da ƙoƙarin wular da Nur tsakiyar kawunan ta ya samu tare da daka mata wannan ici. Wata hajijiya ta yi da shi tare da wurgar da shi gefe, nan ta fara bugun duk wani ice da ke kusa da ita da bindinta saboda azabar da take ji cikin jikinta. Faduwa ta yi tare da birgima tana kai ma Annur bugu da jelarta. Ganin ta daina motsi ya sa shi ya tashi ya kan Nur da ke gefe tun bayan fara faɗan da suke yi. Abin da bata taɓa yi ba tun farkon tafiyarsa shine yau ta yi. Kallon Annur ta yi tare da sakar mishi murmushi. Wata iriyar faɗuwar gaba ce ya ji ta ziyarce shi, ba shirya dafe sai ta zuciyar shi tare da ambatan sunan Allah. Su Wilson da Muniba kuwa ganin macijiyar ta mutu ya sa su fitowa daga inda suka buya. Ganin wurin da take zaune bai da kyau, kamo hannunta ya tayar da ita, ba zato ba tsammani ya ji an wawuro kafar shi tare da jawo shi da ƙarfin tsiya. Su Munib wani wawan burki suka ja tare da kiran sunan Annur da ƙarfi, domin suna hanyar kawowa wurin ne suka ga macijiyar ta miƙe gaban idanunsu ta fara haɗiye Annur. Munib bai san lokacin da ya daka tsalle ya kamo hannun Annur ba, ganin ana shirin raba ta da abin da ya mata illa ya sa ta fara hajijiya da Munib. Ta wurgar da shi ƙasa tare da ci gaba da haɗiye Annur. Ganin za a haɗiye Annur ya sa Nur rugawa wurin macijiyar, saurin riko ta Munib domin ya san a wannan halin Allah ne kaɗai mai iya ceton Annur. Kaɗan ta rage ta ƙarasa haɗiye shi, nan ya ɗaga hannun shi tare da farke mata makogaro da wannan kaifaffen icen. Azaba gami da raɗaɗi ya sa ta amayo Annur, jini na ambaliya a wuyanta, shure-shure ta fara ta zube ƙasa shirin kamar giwa.
Ganin haƙorinta ya ji mishi ciwo a hannu ya sa jini fara fita a hannun nashi. Da gudu suka ƙaraso wurin shi sannan suka wuyi mishi. Munib kuwa hada kuka domin jininsu ya faɗuwa da na Annur tun a can baya. Lara da John kuwa farkawar suke da wuya suka yi tozali da gawar wannan macijiya. Shakar da ta yi mishi ce ya tuna da kuma lokacin da Annur ke ceton rayuwar shi. Wannan shine abu na ƙarshe da za ka sake yi mini. Me yasa kullum kai kake yin nasara, ni nake faɗuwa? Komai ya zo ƙarshe, kai ma lokacin ka ya ƙaraso. Sai na ga bayan ka, alƙawari na ɗauka wannan. Na ji tsoro, na tsorata cewa ka mutu. In ka mutu, me za mu faɗa a gida? Mu tafi gida, na gaji da tafiyar nan. Ɗauki ɗaiɗan da ake mana ya isa. Muni ba ta ƙarasa maganar cikin kuka. Babu abin da zai same ni face da yardar Allah. Kin ji, hankalinki ya bar tashi, ki daina damun kanki. Me ya same ka? Wayyo, jini a hannunka. Lara ta faɗa tare da riƙo hannun Annur. Kallon da ya jefe ta da shi ne ya sa ta yin saurin sakin shi tana mai haɗe rai. Nur ta hango gefen shi ta jingina kanta a kafaɗar shi, wani zazzafin kishi ta jiya tokare ta. Lokacin ki ne yanzu, za ki iya yin komai. Na kusa juyowa kanki. Ba za ni bari ki rayu da shi ba sai kin mutu. Ganin jigatuwar da suka yi ne ya sa ba su yi yunƙurin barin wurin ba. Wata itaciyar aful ce nesa kaɗan da su, ba su yi sanya ba. Mazan suka hau suka ɗebo musu da ƙyar. Tsutsar da Lara ta gani gefenta ne lokaci ɗaya wata dabara ta faɗo mata. Shan matar mutanen wurin ta yi ta kashe tsutsar da ake kira zalolo. Tsutsar da ko ruwan ta kabari ya taɓa fatar jikinka sai ka ƙone. Fasa aful ɗin hannunta ta yi tare da samun ganyen ta shafa ruwan tsutsar a jikin aful ɗin. Nur, ga nawa mu yi musanyi. Na hannunki na ga ya burge ni, zaki bani? Babu musu Nur ta miƙa ma Lara tuffa ɗin hannunta, ita kuma ta amshi tata. Nur bai wani damu ba domin duk cikinsu babu wanda ya ga abin da Lara ta aikata, shi yasa bai hana Nur amsa ba. Murmushin jin daɗi ta yi domin ta san muddin Nur ta ci wannan tuffa ɗin ba za ta kwana a raye ba. Gani suka yi Nur ta yi jifa da aful ɗin hannunta tare da wanke Lara da wani lafiyayyen mari. Daga ta ta yi sama tare da wurgi da ita, nan fa hankalin jama'ar da ke wurin yayo kansu, suna ƙoƙarin ƙwace Lara amma abu ya ci tura. Domin duk wanda ya kusanto inda take wani wawan bugu take mishi, ba shiri mutum ke yin baya. Tamkar yadda ƙato ke zagewa ya gargaji ɗan uwan shi, haka ƙarfin Nur yake, sai dai ta ɗaga ta ta buga da ƙasa, ta haye ruwan ciki ta hau bugu tana zazzabga mata mari. Wayyo, wayyo Annur, ku taimake ni. Wannan ba mace ba ce, gardi ne, za ta kashe ni, wayyo. Babu mai taimako na, kuna gani za a yi kisan kai a gaban idanunku? Cewar Lara cikin jigatacciyar murya domin Nur duk ta fasa mata baki. Bugunta take tana ihu, irin bugun da take mata kaɗai zai tsoratar da kai domin tamkar wanda aka yi ma training a ƙasar China haka take bugunta ta haye ta gaba ɗaya, bugunta take ta ɗaga sama tana wuce Jigawa. Bala'i da masifa ko ranar Laraba babu kalar wanda bata gani ba, ganin za ta yi kisan kai ya sa Annur nufo inda suke, rai a matuƙar ɓaci. Tsawa ya daka mata amma a banza domin ko gezo ba ta yi ba bare ta yi aniyar daina bugun Lara. Daga hannu ya yi da niyyar gaurawa Nur mari, sai dai kafin ya kai ga aikata haka ta yi ƙwallo da shi ya faɗa can gefe. Addu'a Nur yake cikin zuciyar shi kada Nur ta kisan kai. Cikin hukuncin Ubangiji lokaci ɗaya suka ta jefar da Lara gefe tare da yau inda Nur yake. Hannun shi ta kamo tare da fara diddira kafa. Yaya Nur, ka goya ni. Nuna Muniba ta yi da hannu, ka gani Zula ta ki goya ni, ni dai ka goya ni. Ta karasa maganar tana shirin fashewa da kuka. Har ga Allah shi yau shakkan Nur yake domin abin da ta aikata ya matuƙar ja mishi da hankali. Cin abin da Nur ta faɗa ya sa Muniba haɗiye wani yawu tare da riƙo hannun Munib domin ganin su burbuɗar da Nur ta yi ba ƙaramin tsoron Nur ya dira zuciyarta ba. John kuwa Lara ya tayar tare da nufo inda Nur yake da nufin kartan mishi rashin daraja. Rigija suka ji faɗuwar mutum. Wilson na kwance cikin shi ya lankwashe wuya ya lauye gefe, hannuwa sai lauyewa suke, duk ilahirin jikin shi lauyewa yake. Lokaci ɗaya ya ga bakin shi jini na zuba, fatar jikin shi kuwa ta koma gidan da fari.
Dole suka ja baya ganin irin malkashe-malkashen da harba-harban da Wilson ke yi. Daga can ɓangaren Sasad kuwa, buguwar da suka yi ce ta sanya su sumewa a nan yashe. Aswad ce ta fara farkawa sakamakon hasken da ya haske idanta. Gefenta ta duba, amma wayan babu Asad. A rikice ta miƙe ba shiri ta koma ta kwanta sakamakon wani reshen bishiya da ya bigi kanta. Dafe wurin tai, wasu hawayen azaba na wanke mata fuska. Wurin ta da kallo sai lokacin ta ankara da inda take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ta furta lokacin da ta ganta cikin wawa keken kogon bishiya, ga hanyar fita tana gani amma ta yi mata nisa, tsawon ta baya kaiwa. Kuka take tana kwala ma Asad kira domin hankalinta ta sheke ganin inda take, ga wani motsi da ta fara jiwa. Idanun shi ya fara budewa sakamakon kiran sunan shi da ya ji ana yi sama-sama. Zo na ya miƙe tare da waigawa ko zai ga Aswad. Amma ina, babu ita, babu dalilinta. A gyan kiran sunan shi ya ji an kuma yi, miƙewa ya yi domin abin da ya fuskanta kamar daga cikin rami yake jiyo sautin kira. Bakin ramin ya karaso tare da leƙawa. Aswad, ya furta sa'in da ya yi tozali da ita cikin ramin. Ka fitar da ni, don Allah ka fitar da ni, tsoro nake ji. Cewar Aswad tana mai darza kuka tamkar ranta zai fita. Waige-waige ya hauyi inda zai samu abin da zai zabaro masoyar tashi. Jijiyar bishiya ya samu tare da mika mata, kamawa ta yi, shi kuma ya fara ja. Nan fa ya fara zabaro ta da sauri, sharaf ta ja riko mata kafa. Wata galgalalliyar tsohuwa da ko cikin horo siffarta ta fi muni fiye da ta saura. Cikin tashin hankali ta sa ɗaya kafar tare da bugun tsohuwar, amma ina tsabar na ce ba ta jin bugun, burinta bai wuce tallafta masu cizo ba. Himma ya ƙara wurin jawo ta, inda ita kuma ta ci gaba da dukan tsohuwar da kafa tana kuka tare da karanto addu'o'in da kafin ta kai ƙarshe ta dawo farko. Cikin ikon Allah ta sakar matsohuwar wani bugu, ba shiri ta sakar mata gaba. Himma ya ƙara da ci gaba da zabarota. Tana ƙarasa fitowa suka ji alamun tafi kusa da su, miƙewa suka yi tare da falfalawa da zababban gudu, horuna na take musu baya. Gudu suke na ceton rai, ƙafarsu kuwa duk ƙayoyi sun shige, amma bala'in da ke gabansu ya hana su ji zafin. Wani dutse ne ta yi tuntuɓe da shi sai ga ta kasa warwas. Haki take tamkar ranta zai fita. Kada ki ƙagara, ki taso mu je, suna gab da cin manafa. Da ƙyar ya buɗe baki tare da furta, ka tafi ka tsira da rayuwarka, ni kam tawa ta ƙare, ba na iya gudun nan, ƙarfina ya ƙare, ka gudu ka tsira da rayuwarka. Ganin ta fara jiyo takun tafiyar su ya sa ta sake kallon shi. Ka gudu ka tsira da rayuwarka, ka tafi ka bar ni na ce. Daga can ɓangaren sa Nur kuwa, ba da ruwan da aka yi ba ƙasa ta jiku, to da tabbas babu abin da zai hana ƙura tashi sakamakon harba-harban da Wilson ke yi. Baya suka ja cike da jimamin abin da zai faru da shi, lokaci ɗaya kuma komai ya lafa, ya yi kwance lamo tamkar ya mutu, ga jini dai na fita ta hanci ta baki. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.